Huɗubar tana magana ne akan illar harshe, abubuwan da suke faruwa a cikin irin kafafe da ake cewa na sadar da zumunci, wanda idan ka kalle su a mafi rinjayen lokaci za ka ga ba zumuncin suke sadarwa ba. Waɗanda suke ta'ammuli da su suna ta'ammuli da su a fiskar da bata dace ba. A mafi rinjayen lokaci abubuwa sun lalace, za ka ga yadda abubuwa ake, musamman irin su TikTok ɗin nan da ake abubuwa, maganganu munana, ana la'antar juna, har ma malamai za ka ga suna wasu maganganu da ba su kamata ba, abubuwan da ba su dace ba. Ya zo ya rarraba kan al'umma, ya zo ya saka wasu abubuwan da ba su kenan ba. Mutum zai iya ɗauko foton mutum ya haɗa da wata magana da wanda aka yi ta ko ta daɗe can, ya haɗa tsakanin gaba da gaba, har tsakanin ‘yan uwa, ga ƙazafi, ga ƙage, ga ƙarerai. Waɗannan al'amura, kada ɗan adam ya ɗauka kawai ya samu kafa da zai zauna ya yi rubutu, ya saki abin da ya ga dama, ya ɗauka babu hisabi a kansa. Wasu mutane ba su san hawa ba, su san sauka ba, ana ta maganganu a kansu. Wannan ba daidai ba ne. Kada ka ɗauka wayewa ce, kuma kada ka ɗauka ci gaba ne. Tabbas Allah zai yi hukunci, don ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ɓacal da ake yi ma juna, musamman a irin wannan lokaci, saboda haka ɓacal ɗin da ake, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya ɓata wannan, wannan ya ɓata wannan, ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da sake harshe akan yadda ka ga dama ba. Shi yasa huɗubar take magana akan illolin harshe. Ta buɗe da godiya ma Allah, mamallaki, mai baiwa, mai ƙarfi, kuma wanda yake mai mabuwayi, mai fawa a hannunsa. Ya halicci ɗan adam kuma ya rarrabe ɗan adam ta hanyar yi masa hankali da harshen da yake magana. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya tsarkakekkiya mai yawa wanda take cika mizanin ayyuka. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya. Ya tsarkaka daga barin kishiya, kuma ya tsarkaka daga barin a haɗa shi da wani, ya tsarkaka da barin kuma mataimaki. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda Allah ya ƙarfafe shi da hujjoji da dalilai da ƙarfin hujja a wajensa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar da mu matuƙar tsoratarwa daga hatsarin harshe, balma ya saka yin shiru yana daga cikin kamalar imanin mutum. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da kuma amintarwa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah matuƙar jin tsoronsa, domin Allah ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita a cikin al'amuransa. Wanda ya dogara da Allah, Allah ɗin ya isan masa, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku bayin Allah, lalle yana daga abin da Allah ya rarrabe ɗan adam akan sauran halittar da ya yi na dabbobi, shine ya ba mu ɗan adam ni'imar harshe da zai yi magana. Wannan harshen da shine ake furuci, kuma ni'ima ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ɗan adam da ita akan dukkan sauran dabbobi. Da wannan ni'ima ce ɗan adam yake fito da abin da yake cikin zuciyarsa. Da wannan ni'imar ce ta harshe yake faɗan abin da yake cikin zuciyarsa. Da wannan harshen ne yake amsa tambayoyi da ake yi masa. Da wannan harshen ne yake bayyana abin da yake manufa da shi a cikin zuciyarsa. Allah Maɗaukaki yake ce ma ɗan adam akan ni'imar harshe: shin ban sanya maka idanu guda biyu ba, sannan na sanya maka harshe da labban fatar baki guda biyu domin ka iya furuci da abin da kake buƙata, domin ka fito da abin da ke cikin zuciyarka? Wannan harshe ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala wadda yake yi akan bayinsa ‘yan adam. Hakanan kuma idan ɗan adam ya yi muwafaƙa da wannan harshen, ya sanya muwafaƙa a ciki, bai yi ba'a da shi ba, babu shakka zai girbi alheri, alheri mai yawan gaske, sannan rayuwarsa za ta zamanto mai albarka a wannan duniya da kuma lahira. Amma idan harshensa ya karkace, ya fita daga tsarin Ubangiji, ya shiga yin abubuwan da ba su kenan ba da wannan harshen, to zai taɓe a wannan duniya kuma zai taɓe a lahira, sannan zai girbi sakamakon mummunan abin da harshensa ya shuka masa. Wannan harshe ɗin da shi ake furuci da asalin addinin Musulunci, wanda shi ta ce tushe na addinin Musulunci, ita ce kalmar tauhid, ita ce la ilaha illallah, da harshe ne ake faɗanta, kuma ita ce mafificiyar magana, ita ce mafificin falalar abin da ɗan adam zai faɗi.
Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa imani yana da yanki ɓangare-ɓangare har guda 70. Mafi ɗaukaka, mafi ƙololuwar daraja shine faɗin la ilaha illallah, domin tana daga cikin rukunai na imani. Ɗan adam ya furuci da ita, wato a cikin harshensa, a cikin zuciyarsa ya ƙudurce ta, ya yi furuci da kalmar musulunci, wadda idan ya fito da ita ya furta ta tare da imani, daga ita ne yake fita daga da'irar kafirci sannan ya shige cikin gidan musulunci. Wannan harshe ɗin da shi ne ake furta alheri a bisa saɓanin launukanmu da yarenmu da dukkanmu. Ƙur'ani yana magana yana cewa babu wani alheri cikin mafi yawan abin da ake ganawa face wanda ya yi umarni da yin sadaka, ko ya yi umarni da abu mai kyau, ko ya kawo gyara tsakanin mutane. Wanda duk ya aikata ɗaya daga cikin wannan yana neman yardar Ubangiji, Ubangiji ya ce da sannu zan ba shi lada wanda yake mai girman gaske. Ya kai ɗan uwana musulmi, wannan harshe da kake da shi, ko dai ya zamanto mai shaida a kanka da alheri a ranar tashin alkiyama, ko kuma ya zamanto mai sharri a kanka da sharrin da ka shuka a ranar tashin alkiyama. Babu shakka magabatanmu sun kasance suna girmama al'amarin sha'anin harshe girmamawa mai girman gaske, saboda shi ne da harshe ne Allah, manzon Allah ya isar musu da kiransa, kuma suka fahimci sha'anin girman harshe, suka fahimci falalar da Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar harshe ne manzon Allah ya isar da waɗannan maganganu. Sannan a lokacin da yake wa Mu'adh bin Jabal yana cewa ka riƙe harshenka, sai Mu'adh yake ce masa, ya Rasulallah, shin za a kama mu da abin da muke magana? Manzon Allah ya ce, to ai ba ma masu kifewa cikin wutar jahannama sai waɗanda suka sake harshen su. Dan haka manzon Allah ya ma Mu'adh Jabal yake cewa riƙe wannan a gare ka, kame wannan gabar a gare ka, kada ka rinka sake ta akan komai. Babu masu kifewa cikin jahannama a gadon bayansu ko a cikin rubda cikinsu sai waɗanda suka yi wasa da harsunansu, suka jawo musu abin da ba shi kenan ba. Musulmi ya ji tsoron Allah Ubangijinsa cikin sha'anin harshensa, kada ya faɗi abin da yake barna, kada kuma ya kira zuwa ga abin da yake barna, kada ya kira zuwa ga abin da yake kafirce ma Allah ne, kada ya faɗi abin da yake mummuna akan wani, kada ya faɗi mummunar magana akan wasu, kada ya magana da harshensa akan al'amarin da watakila da za a nuna masa bala'in abin da yake magana a kansa, watakila da shi ma ya kame da kansa. Ya ku musulmai, harshe yana da illoli iri daban-daban. Mafi girman illar harshe, mafi sharrinta shine ɗan adam ya rinka furuci da kafirci, ko kuma ya furuci da ɓata, ko ya ƙuduri ya furuci da ɓata, ko ya kawo abin da kishiyar musulunci ne, ko ya magana da za ta yaƙi musuluncin da musulmai, ko kuma ya zamanto cewa ba ta yi daidai da abin da al'amarin musulunci ya zo da shi ba. Yana daga cikin laifin harshe ko illar harshe, ɗan adam ya rinka yin ƙarya ko ya rinka magana ta hanyar ba'a da yi wa mutane ba'a da izgili a gare su, ko izgili da ayoyin Allah, ko izgili da littafin Allah, ko izgili da bayin Allah, ko ma izgili da manzon Allah, ko kuma izgili da mutane bayin Allah, ko kuma yin magana akan naƙastar da darajar wasu da musu ƙage. Wannan ba daidai ba ne. Yana kan kowane irin mutum musulmi mai rubutu, wanda zai yi rubutu ya sake, ko ya magana ya sake, babu shakka lalle ne ya rubuta alheri, lalle ne ya faɗi alheri, lalle ne ya adalci cikin maganganunsa, lalle ne ya sake abin da yake alheri, ya faɗi abin da yake alheri ne, ya ji tsoron harshensa ko alƙalaminsa, kada ya rubuta abin da ya zamanto sharri ya watsa shi a cikin duniya, ko ya zamanto abin da ya rubuta yana warware musulunci, ko yana naƙasta musulmai, ko yana naƙasta addininsu. Lalle ne ya sani Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa hisabi akan dukkan lafuzan da yayi, akan maganganun da ya sake. Qur'ani yana cewa babu wani lafazi da zai fito face akan wannan lafazin akwai raqibu da atid. Kuma Alqur'ani ya sake ba da shaida, yana cewa ranar da harsunansu za su yi shaida, ranar da hannayensu za su yi shaida, ranar da ƙafafuwansu za su yi shaida akan abin da suka zamanto suna aikatawa. Ya kai musulmi, ka ji tsoron Allah Ubangijinka cikin abin da za ka yi furuci na daga kalmomi. Auna kalmomin kafin ka faɗe su, yi makanka hisabi makanka da kanka kafin ka sake su. Babu shakka, babu shakka duk abin da ka faɗi, in dai bai zamanto taimakonka ba, bai zamanto taimaka ma addini ba, bai zamanto taimaka ma al'ummarka ba, to bai kamata ka faɗe shi ba. Bai dacewa ka yi magana da barna, bai dacewa ka yi magana da abin da zai zubar da darajar wasu, bai dacewa ka yi magana da abin da ya shafi mutuncin wasu. Babu shakka Allah zai tambaye ka akan lafuzzanka ko waɗanne iri, duk yadda ka kai da irin lafuza, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shine masanin sirrinka, shine masanin bayyananka. Ubangiji yana faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa Na san idanuwa mai ɓoye munafurci, kuma na san abin da ta ɓoye a cikin ƙirjinta. Ya kai musulmi, da yawa daga cikin kalmomi da wasu mutane suke aikatawa wanda ba su san irin bala'in da kalmar take jawo musu ba, wanda za ta iya nitsar da su a cikin wuta nisan abin da ya kai mafudan rana da mafaɗarta. Suna furuci da kalma cike da ba'a, cike da izgilanci, cike da zagin mutane, cike da batunci da mutane, cike da izgili da mutane, cike da nune da zinɗe da munanan abubuwa, cike da wulaƙanta mutane. Kai wani lokacin har da fotunan ma mutane ake ɗaukowa a haɗa fotonsu, a musu izgili, a wulakantar da su, a tozar da sha'aninsu. Babu shakka Allah ya yi magana akan irin waɗannan mutane, yana cewa idan da za ka tambaye su sai su ce ai kawai muna kutse ne, muna wasa ne, ba wai da gaske muke ba. Ubangiji ya ce a gaya muku yanzu da Allah, da ayoyin Allah, da manzan Allah, da addinin Allah kuke yin izgili? Ai kun kafirta bayan da kuna da imani, kada ku kawo wani uzuri. Ya sake faɗi yana cewa za su yi ta rantse maka da Allah cewa wasa suke yi, ba su faɗi wannan kalma ɗin ba. Allah ya ce sun faɗi kalma wanda ta kai kafirci, kuma sun kafirce bayan da suna da imani, sun yi buri da abin da ba za su samu ba. Domin wanda kake ɓata shi watakila ba haka yake a gurin Allah ba, burinka ne kawai, kuma burinka bai cika ba, sannan ka jawo ma kanka asara. Ka riƙe harshenka ya kai musulmi. Ya ce musulmi ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ka faɗi barna, kada ka faɗi ƙage, kada ka yi kira zuwa ga ɓata, kada ka yaƙi mutane da maganganunka, kada ka tada hankalin al'umma, kada ka kawo musu labarin da ba shi kenan ba ta hanyar watsawa ko a Twitter ɗinka, ko a Facebook ɗinka, ko a TikTok ɗinka, ko a wasu al'amura. Kada ka tada hankalin mutane. Yana daga cikin wato aibin harshe mai girman gaske yi ma Allah ƙarya, ka yi ma Allah ƙarya, ka yi ma shari'ar Allah ƙarya, ka yi ma addinin Allah ƙarya, ka yi wa manzon Allah ƙarya, ka yi wa muminai bayin Allah ƙarya. Ka ce Allah ya halatta kuma Allah bai halatta ba, ko kuma ka ce Allah ya haramta amma Allah bai haramta ba. Wannan yana daga cikin aibubbuka manya-manya, domin faɗi akan sha'anin Allah ba tare da ilimi ba, ka yi magana akan al'amarinsa, yana daga cikin manya-manyan kaba'irai. Yana daga cikin aibubbukan harshe, daga cikinsu akwai giba da cin naman mutane, da wulakantar da su, da shiga mutuncinsu, da taɓa ƙabilarsu, da yin wasu abubuwa da ba su dace ba a kansu, ko akan al'ummarsu, ko akan ƙabilarsu, ko akan yankinsu, ko bincike akan laifuffukansu, ko zance akan kurakuransu, ko kuma yin ƙoƙari da bincike sai ka gano kurakuran wasu, saboda kawai ka yara, saboda ka aibanta su, saboda ka ci mutuncinsu. Wannan yana daga cikin munanan abubuwa, kamar yadda Alƙur'ani yake faɗi, yana cewa bane na azaba ya tabbata ga mutanen da suke zumɗe da ƙibce. Allah ya sake faɗi yana cewa ya ku masu imani, kada ku yi ba'a ma wasu mutane, domin ana tsammanin wasu mutanen da kuke ba'a a kansu watakila ma sun fi ku alheri a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ku yi nunin mutane ku rinka cin naman su, kada ku rinka jifan su da munanan lakabin da ba nasu ba ne. Allah ya ce mummunan suna ya munana na fasikanci akan waɗanda suke masu imani bayan suna da imani. Matukar waɗanda ba su tuba ba akan wannan su ne azzalumai, in ji Allah. Giba ga musulmai da ambatonsa da nema masa aibi ba tare da yayi ba, da ƙiyayya a gare shi, da kuma yin nune a kansa, da nuna shi da harshe ko da hannu, da aibanta shi gare shi, ko naƙasta shi da rage masa daraja da harshenka da kake yi, ko wulaƙantar da shi, babu shakka, ko bincike akan neman aibinsa da kwaɗayi da kake akan aibanta shi, waɗannan duka aibubbuka ne waɗanda cutarsu za su dawo a kanka. Babu shakka shi musulmi an neme shi da ya suturta ma musulmi ɗan uwansa, ya mutunta ma wanda ma ba musulmi ba, saboda sai aibi ya bayyana. Sa'an nan bai kamata ka rinka nemo aibi kana nuna mutane, ya kamata ka kame daga dukkan wasu al'amura. Ubangiji ya ce maka abin da kake yi na tonon asiri, na bincike akan aibin mutane, babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala baya son irin waɗannan al'amura. Yana daga cikin mu illar harshe, ɗan adam yayi tafiya mai nisa don kaiwa annamimanci, don kawai ya samu ya raba tsakanin haɗuwar wata al'umma, ya raba ta kawo gaba da ƙiyayya, ya raba ‘yan uwantaka da ke tsakaninsu, ya raba abota da take tsakaninsu. Wannan annamimanci ne wanda Allah ya faɗi, wanda annabi ya magana a kansa a cikin al'amarin mutane, kuma ya kawo alkawari da wa'adi na azaba akan wanda ke irin wannan idan bai shiga, wato idan bai tuba ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa namam ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka an umurce mu da duk wanda ya kawo aibin wani wajen mu, an umurce mu da kada mu saurare shi.
Kada kuma mu miƙa maganar mu zuwa gare shi, kada kunnuwan mu su je zuwa gare shi, kada mu jefa al'amarin mu zuwa gare shi. Alqur'ani yana cewa kada ka bi dukkan wani mai rantsuwa wulakantacce, mai yawo da annamimanci, mai yawo da annamimanci, mai hana alheri, mai shishigi, kuma mai aikata aikin zunubi. Yana daga cikin aibin harshe shaidar zur, mutum ya ƙago ƙarya ba a yi ba, bai gani ba, bai ji ba, ya ƙago ƙarya akan barna kuma ya ba da shaida, wanda shi karan kansa ya tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne, amma yana shaida akan wannan. Watakila mujamalarsa da yake yi da wannan ƙaryar da yake yi, mai yiwa ne kawai yana yi ne ko dan dangantaka, ko kuma dan wani abu da ya shafe shi, ko kuma dan wani kwaɗayi da yake nema a wajen wani, ya rinka faɗin ƙarya yana ba da shaidar ƙarya akan wani. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ja hankalin musulmai akan wannan. Kada ka zamanto mai musharaka ga irin wannan mutumin, kada ka zamanto mai sauraro a gare shi irin wannan mutumin, mutumin da yake kago ƙarya akan haƙƙin wani. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku saurara daga shaidar zur, wato shaidar zur tana daga cikin manya-manyan kaba'irai. Manzon Allah bai gushe ba yana maimaita wannan kalma har sai da sahabbai suka ce kai to ina ma da manzon Allah ya yi shiru. Yana daga cikin aibin harshe, ya ku mutane, jayayya akan barna. Haka kawai mutane su zauna su ta musu akan ƙarya, su ta musu akan barna, suna ta jayayya akan abin da ba shi da amfani. Wataƙila ɗaya daga cikin burin ɗaya shine cewa ya kare abin da ba gaskiya ba, ya kuma rusar da abin da yake gaskiya, ya yi jayayya akan barna, ya yi jayayya ba tare da haƙƙi ba. Wannan jidalin bai inganta ba a wajen malamai, suka ce kuma furuci da wannan wato furuci ne da kuskure, sa'annan kuma kariya ne ga mutanen da suke barna. Yana daga cikin aibin harshe, ya ku bayin Allah, yawan zage-zage, yawan la'ana a kafafen yaɗa labarai, kowa abin nan sadar da zumunci, yawan la'antar mutane, yawan haɗa mutane da maganganu, a haɗo hoto da wasu abubuwa. Wannan musifa ce babba wanda baya iya ba da zaman lafiya a cikin al'umma, kuma baya iya kawo haɗin kai a cikin al'umma. Musiba ce wacce take raba tsakanin mutane, ko kai zagi, ko kai la'ana, ko kai alfasha. Ga mata waɗanda suke fitowa a TikTok suna bayyana tsiraici, suna girgiza jikinsu, ki ji tsoron Allah ranar da Allah zai tsaye da ke a gabansa kuma a nuna ki cikin irin wannan, saboda Alƙur'ani ya ce kowane ɗan adam mun rataya masa wani ƙasar a wuyansa, yana rakodin irin abubuwan da yake aikatawa. Lalle ne musulmi ya tsarkake harshensa daga la'anar mutane, daga yi wa mutane ƙazafi, daga zagin mutane, daga jifansu da abin da ba su aikata ba. Ƙur'ani yana cewa lalle waɗanda suka zamanto suna cutar da muminai maza, suna cutar da muminai mata ba tare da abin da suka aikata ba, to babu shakka waɗannan sun ɗauki kiran ƙarya a kansu, kuma sun ɗauki zunubi wanda yake a bayyane. Tuhumar musulmi ko tuhumar wani mutumin da bai aikata wani abu aiki ba, ko jifar mutum musulmi da abin da bai aikata ba, ko jifan wani wanda ba musulmi ba da abin da bai aikata ba, yana daga cikin manya-manyan zunubai da kuma manya-manyan ƙazafi. Wannan yana daga cikin aibubbuka na harshe. Shi yasa ma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya haddin mai yin ƙazafi akan wani da ai masa bulala guda 80, sannan kuma a mayar da shaidarsa, sannan an masa hukunci da shi fasiki ne sakamakon ƙaryar da ya yada a wannan duniya. Ya ku musulmai, ku sani yana daga cikin aibin harshe yin ƙarya a zance da sauran munanan al'amura da mutane suke aikatawa wanda bai halatta ba su ɗauke su su rinka turawa a cikin kafafe na sadar da zumunci da irin waɗannan kafafe. Babu shakka Allah tabaraka wa ta'ala baya son ire-iren waɗannan abubuwa. Yana cewa waɗanda suke yaɗa alfasha a cikin al'umma su ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ko kuma in ba haka ba, idan ba su tuba ba, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama. Musulunci ya ladabtar da kowane mutum musulmi, ya ladabtar da shi da ya furuci da gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya yi shaidar gaskiya, ya nisanci ƙarya, ya nisanci abin da yake barna ne, ya nisanci sake harshensa, domin musifa ce mai girma. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa bawa zai yi magana da wata kalma wadda ta samo wato daga fushin Allah tabaraka wa ta'ala, baya tsammanin za ta kai shi inda za ta kai shi, har sai ta kai shi ya nutse a cikin wutar jahannama nisan tsakanin mahudar rana da mafaɗarta. Yace kuma bawa zai yi magana da wata kalma daga yardar Ubangiji wannan kalmar take, baya tsammanin za ta kai shi inda za ta kai shi, sai ta kai shi inda Allah zai rubuta yarda a gare shi ranar da zai gamu da shi kuma ya shigar da shi cikin aljanna. Ya ku ƴan uwana musulmai, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala a cikin kawunanku, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala a cikin harsunanku, ku nesanci zagin mutane da aibanta mutane, ku nesanci cutar da al'umma, ku nesanci zagin mutane, ku nesanci bin al'aurar mutane kuna nema sai kun gano laifinsu, ku nesanci ƙarya, ku nesanci shaidar zur, ku nesanci nune da wasu munanan abubuwa, Ku nesanci musu ba'a, ku nesanci wulaƙanta su, ku daina zance akan mutuncin mutane ba tare da abin da kuka sani ba. Babu maslaha a cikin wannan ko kaɗai, innama ɓata lokaci ne kawai cikin abin da ba shi da fa'ida. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yi definition ɗin mutumin musulmi, ya ce shi musulmi shi ne waɗanda mutane suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa, baya zagin su, baya zubar da jininsu. Musulmi kamili mai kalmalallen musulunci shine wadda mutane suka kuɓuta daga harshensa, baya zagin su, baya la'antar su, baya kazafi a kansu, bai zamanto mai annamimanci, bai zamanto mai giba ba, bai zamanto mai annamimanci ba a tsakanin su, bai zamanto maƙaryaci a kansu ba, bai zamanto mai shaidar zur a kansu ba, bai zamanto mai yi musu ba'a ba, bai zamanto mai izgili a gare su ba, bai zamanto mai yaɗa labarun ƙarya a cikin al'umma ɗin ba, bai zamanto mai jifan mutane da abin da bai zama ya tabbata ba, bai zamanto mai tuhumar su da wasu abubuwa ba daga abin da Allah ya kuɓutar da su. Da yawa daga cikin mutane abin da yake ɗaukan su suke aikata irin waɗannan abubuwa ita ce hasada, ko dan wata ni'ima da Allah ya yi ma, ko wata ɗaukaka da Allah ya yi maka, ko wani abu da Allah ya hore maka, to shikenan hasada sai ta ɗauke shi, ya je ya yi ƙazafi, ya je ya ci mutuncin wani, ya je ya faɗi maganganun da ba su kenan ba. Dukkan ƙoƙarin da yake yi shine ya yi ƙoƙari sai ya afkar da suka ta yadda zai aibanta wannan mutumin a idon mutane, ya faɗi kurakuran ƙarya, ya ɗauko gabar da ba ita kenan ba ya faɗa. Ya ishe shi shaida a ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsayar da shi, ya ce gaɓoɓinsa su yi magana akan wannan. Ya kai musulmi, ka kare kanka daga irin wannan, ka kare harshenka daga irin wannan, ka kare mutuncinka daga irin wannan, ka kare mutuncin wasu mutane daga irin wannan. Ka daina tsayawa akan abin da baka da ilimi, baka san shi ba. Allah ya ce a gaya maka da jinka da ganinka da zuciyarka, dukkansu Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi tambaya a kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi yana cewa ku ji tsoronsa, lalle ne ku daina yaɗa alfasha cikin al'amarin mutane. Yana cewa waɗanda suke son su yaɗa alfasha, su yaɗar da ƙarya, su tada hankalin mutane, su tada hankalin waɗanda suka yi imani, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi a wannan duniya, sannan a cikin lahira suna da azaba. Allah ya ce na sani su ba su sani ba, na san abin da su ba su sani ba. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah, ka yi wa manzanka salati da albarka bisa bawanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Ya Allah, ka yarda da sahabbansa mabiya waɗanda suka maye bayansa, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran dukkan sahabbai gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Allah, muna roƙonka ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Allah, ka yi riko da harsunan mu, ka hana su zagi, ka hana su giba, ka hana su annamimanci, ya ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka harshe na gaskiya. Ya Allah, muna roƙonka zuciya mai tsoronka. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu aiki daga manka, ya Allah, wanda zaka karɓa, ya ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ka kyautata halinmu, ka kyautata halayyar dukkan musulmai. Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyar mu, ka kyautata halayyar dukkan musulmai, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da zaman lafiya da aminci a bisa jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya Allah, ya ubangijin talikai. Ya Allah, ka yi albarka gare mu. Ya Allah, ka yi albarka cikin jihar mu. Ya Allah, ka yi albarka cikin ƙasar mu. Ya Allah, ka yi albarka a cikin rayuwar mu. Ya Allah, ka yi albarka cikin ilimin mu. Ya Allah, ka yi albarka cikin dukiyar mu. Ya Allah, ka yi albarka cikin kasuwannin mu. Ya Allah, ka yi albarka cikin gonakan mu. Allah, ka yi albarka a cikin mu, ka yi albarka wa matan mu, ka yi albarka da 'ya'yan mu, ya Allah. Muna roƙonka, ya Allah, ka warkar da marasa lafiya, ka ji kan mamatan mu. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiya, ka ji kan mamatan mu. Ya Allah, ka tsare ƙasata mai tsada. Ubangiji, ka tsare ƙasata mai tsada. Ya Allah, ka tsare ƙasar mu mai tsada, ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye mu da kiyayewarka, ya mafi tausayi masu tausayi. Ya Allah, ka amsa wannan addu'a. Ya Allah, ka amsa wannan addu'a. Ya Allah, ka amsa mana wannan addu'a. Ya Allah, kai mai ji ne kuma masani. Ya Allah, kada ka mayar da mu, kada ka kore mu daga ƙofar ka, ya Allah. Ubangiji, kada ka kama mu daga abin da masu zunubi suke aikatawa. Ya Allah, ka ji tausayin raunanan mu. Ya Allah, ka ji tausayin salihan mu. Ya Allah, ka ji tausayin waɗanda suke jagororin mu, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka karɓi tuban mu, ya Allah. Ya Allah, ka amsa mana wannan addu'a. Ya Allah, ka karɓi tuban mu domin kai mai yawan karɓan tuba ne. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a duniya. Ya Allah, muna roƙo ka ba mu rabo mai kyau a lahira. Ya Allah, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Aqimus salata, sawwu sufufakum, yarhamukumullahu wa iyyakum.